Alhamdulillah. Kamar yadda Saidi Nur ya faɗi, lokaci ya riga ya tafi, kuma kalmar Maulana ni ban isa in talhisinta ba. Mazhaban Sheikh Muhammad Abdullah Jaijuba, lokacin da ya zo tara tafsirin Shehu radiyallahu anhu, ya ce duk abin da harshen Shehu ya faɗa zai rubuta shi, ko menene, ko gyaran murya ne, saboda shi bai san me zai iya cirewa da sunan talhisi daga cikin jawabin Shehu radiyallahu anhu ba. Amma da izinin Maulanar Khalifa zan ɗauki kanu kawai na waɗannan nuktoti guda 11 da Maulana Shekul Islam a Sharif Ibrahim Salih Hussaini, Allah ya kara masa yarda, ya aiko a wasiƙansa ta jinjina ga Jam'iyyatu Ansaruddin da taya ta murna akan wannan tunani da take yi na girmama lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma nuna goyon bayansa da abin da Ansaruddin take tsayarwa na yaɗa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya fara da gaisuwa ta musamman ga Khalifa Maulana Sheikh Mahi Ibrahim Niyas da wakilinsa a cikin wannan taro, na'ibinsa kuma na farko Maulana Sheikh Muhammadu Amin Niyas, da mai martaba Sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na Sarkin Kano na 14, Halifan Tijaniya Malam Muhammad Sanusi na biyu, da mai girma gwamnan jihar Kogi Alhaji Yahaya Bello, da fatan alkhairi gare su gaba ɗaya. Sannan ya ce yana ƙara tuni ga 'yan uwa a ci gaba da kulawa da abubuwan da hukuma ta yi umarni da shi na kula da yanayi na wannan annoba, tare da addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta ɗauke mana wannan annoba na COVID-19 da muka sami kanmu a ciki. Sannan ya kawo waɗannan nuktoci guda 11 kamar haka. Na farko ya ce abin da zai fara da shi shine muhimmanta ruko da shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da gujewa bid'a, da tsayawa akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da gujewa soye-soyen rayuka, da gujewa duk abin da zai taɓa 'yan uwantan al'ummar musulmi a matsayinsu na 'yan uwa. Abu na biyu ya ce mu yi aiki tare da dukkan gaskiya da ikhlasi da tafani a cikin tabbatar da haɗin kan al'ummar musulmi gaba ɗaya da kuma sufaye, musamman almajiran Shehu Tijjani a cikin waɗannan sufaye. Abu na uku ya magana akan ƙara muhimmanta ilimi da neman ilimi. Idan aka ce ilimi kuma bai taƙaita akan ilimin addini kaɗai ba, ya ce har da ilmoman zamani. Mu ci gaba da buɗe makarantu da mu'assasat na ilimi na dukka na addini da na rayuwa. Abu na huɗu ya ce mu ci gaba da jawo kan al'umma da faɗakar da su akan muhimmancin ɗariƙan Tijjaniya, da cewa wannan ɗariƙan Tijjaniya fa ba wani abu ba ne sai abubuwan nan guda uku: istighfari da salati ga annabi da hailala la ilaha illallah. Duk abin da ya karu akan wannan, kamar yadda Sheikhul Islam radiyallahu anhu yake faɗi ne, fadlun aw fudul. Abu na biyar ya ce a ci gaba da tunatar da ɗan uwa ɗan Tijjaniya akan cewa ɗariƙan nan fa gaba ɗaya ta ginu ne akan gyaran zuciya da ƙara fahimtar Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙara zurfi cikin fahimtar ma'anonin Allah subhanahu wa ta'ala, da nisantar duk wani abu na duniya. Bata ginu akan san duniya ko ki hassada da bakin ciki da gaba tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi ba, ballantana ma ɗan uwa almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Abu na shida ya ce yana kira ga dukkan ɗan uwa su ƙara dagewa wajen yaɗa wa al'umma da ilmantar da su darussa da rayuwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da abin da ya ginu a kai, su ci gaba da kare wannan saƙon na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda yake baya da wata manufa cikin al'umma sai abin nan da ya faɗi a cikin baitin shi, walummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina, da kuma abin da yake faɗi a wani waje, idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Saboda haka fadawa cikin sabon Allah da son rai da biye wa shedan da da'awan cewa an kai wani mukami wanda ya ba mutum daman wannan ba zai taba zama hanyar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ba, wanda yake mun sani ya ce wanda yake so ya zama irinsa to ya zama irinsa a cikin ayyukansa da zantuttukansa da halayensa. Abu na bakwai, Sheikh ya ce mu ƙara girmama sha'airullah, wato dukkan abin da yake wasu alamoma ne na Allah. Daga cikin alamoman Allah, waliyai salihai bayan Allah, sharifai jikokin manzan Allah, malamai ma'abuta ilimi, da dukkan wanda yake da wata nisba zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu muhimmanta shi, saboda Allah ya ce dalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Abu na takwas ya ce muhimmanta tunatarwa akan hadarin tamashiyo da awan shehunta, mutane su riƙa kai kansu inda ba su kai ba, daga Ƙyanƙyashe su, su mai da kansu sun kai a matakan da, domin duk mutumin da ya ƙoƙarin kaiwa abin da bai kai ba, waliyai suna cewa Allah ya haramta masa kaiwa wannan wajen kuma har abada. Abu na tara, yake kira zuwa ga dukkan al'umma da a cikin halawat ɗinmu da jalawat mu ci gaba da ƙarfafa addu'a ga wannan ƙasar namu da wannan hukumomin namu, domin nasarar hukuma nasarar talakawa ne. Da yawa daga cikin magabata, al'imamu Shafi'i, al'imamu Ahmad, da dama daga cikinsu suna cewa da za a ce an ba su daman addu'a guda ɗaya kaɗai za su yi, aka ba su dama wanda Allah ya masu alkawarin amsawa, to da wannan addu'an za ta zama ga shugaba ne, domin idan shugaba lamarin sa ya miƙe, to lamarin al'umma gaba ɗaya za ta miƙe. Don haka yi tuni akan a ci gaba da addu'a ga jagorori. Sannan a ƙarshe kuma akwai abu na 10, ya ci addu'a da godiya akan duk wanda ya bada gudunmuwa, ko da wajen zuwa ne wajen wannan taron mai albarka, ya karfafi wannan taro da dukkan nau'o'in ƙarfafa, ko da ƙarfafa ta hanyar halatta ne, yana godiya gare shi, yana fatan alkhairi, yana addu'a, saboda wannan abin da ya yi girmamawa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda ya cancanci dukkan rabo a dalilinsa. Sannan abu na ƙarshe, ya maimaita abin da ya fara da shi, shine jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah."